A kasan duk wanda ya san a kusa-kusa ya san su 'yan dambe tukuna na farko dukkan su nawa ne, da Jamus da Arewa da Gurmaɗa da kuma namu Kudawa.
Haka.
Idan muka zo filin taimako, to ba ma duba wannan Bakude ne ko wannan Ba'are ne ko wannan shi kuma Gurmaɗa ne.
Haka ne.
Nakan daure ne in daidai abin da zai iya wa kowa. To kuma dukkan su wa'innan 'yan damben na ɓangarorin guda uku, ba wani ya taɓa kira ya zo a wani hidima na da za a yi. Ina ga shine dai wannan karo na farko tsawon shekarun da muka kwashe muna wannan abu. So duk wani ɗan dambe da yake ganin yana so dama ya bani gudunmawa bai samu dama ba, ko Ba'are ko Bakude ko Gurmaɗa, to gaskiya yana da buƙatar shi ya zo inda za a yi min wannan karamawa. Idan na gan shi, gaskiya zan ji daɗi sosai matuƙa.
Haka ne.
Kamar irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su Alhaji Zirmi, irin su Katukan Maya Balwa, irin su MD Bakori, irin su Hafiz Habibu, irin su ga sunan da yawa dai wanda ba za ka iya kama suna ba. Kuma a ƙarshe ina maimaita kira ga duka 'yan damben nan gabaki ɗaya, duk wanda ya samu dama muna da buƙatar sa ya zo a nan Maraban Nyanya, shi ma ya zo ya taya ni a murna kamar yadda muke ta taya nasu a baya. To yanzu lokaci ya yi da muke da buƙatar kowanne shi ma ya zo ya mai da biki in dai ya samu dama.
Haka ne.
Haka kuma da iyayen gidana da.
To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, haka yau ma da ni za ku kasance. Kuma shiri ne wanda yakan lalubo 'yan dambe, makaɗa, masu gidajen dambe, kai wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe domin faɗar ra'ayinsu. A wannan rana za mu tattauna da Alhaji Sarki Ɗan Isa Mai Allah, Sarki Ɗan Isa Foundation, a wannan shiri namu na faɗin ra'ayinka. Kuma za mu tattauna da Sarki Ɗan Isa ne bisa wasu batutuwa wanda idan muka shiga cikin shirin ka'in da na'in za ku ji abin da za mu tattauna da Sarki Ɗan Isa a wannan lokaci domin ya faɗi ra'ayinsa a wannan shiri namu na mu tattauna. To a masu kallo, domin sauraron irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da firarraki, za ku lalabe mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wato Twitter kenan, domin samun ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasanni na dambe da muke kawo muku a kowane lokaci. Domin laluban mu a shafinmu na YouTube, za ku lalabe mu a shafinmu na YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka wanda suke bin mu a shafinmu na Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Haka wanda suke bin mu a tashar mu ta TikTok, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV, shi ma haka X wato Twitter, shi ma Matatar Gaskiya. Haka wanda suke bin mu a Instagram, shi ma Matatar Gaskiya TV, domin samun irin waɗannan ƙatattun shirye-shirye na dambe da kuma firarraki. Muna kan lalubar Sarki Ɗan Isa domin fara wannan tattaunawa da shi a wannan shiri namu mai albarka mai farin jini. Muna lalubar Sarki Ɗan Isa domin mu ji fili nasa, fage nasa, domin faɗar ra'ayinsa a wannan shiri namu. Masu kallo, kamar kullum za ku ci gaba da faɗar ra'ayoyinku a wannan shiri namu, domin wannan shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki a kowane lokaci a kuma kowace rana. Muna kan lalubar Sarki Ɗan Isa a wannan shiri domin faɗin ra'ayi. Masu kallo, na san idan kuna kallon tashoshinmu na sada zumunta za ku ga yadda muke kawo muku wasanni na dambe ko kuma firarraki. Idan da wanda yake ganin gyara, da Allah ƙofa a buɗe take, kuma mu masu karɓar gyara ne ga duk wanda zai faɗi ra'ayinsa na gyara ko ya ga wani gyara da muke, wani kuskure da muka yi.
Ƙofa a buɗe take, za ka iya kiran mu ta wayar tarho ko kuma ka yi mana text domin ko ta WhatsApp domin ka faɗi ra'ayinka, ka gyara mana irin gyaran da kake ganin muna kuskure, domin mu masu karɓan kuskure ne. Idan wasa muka kawo muku na dambe wanda wannan wasa kuna ganin sa kila ko ba murya ko babu kiliya ko kuma makamancin irin haka, to za ku kirawo mu domin ku gaya mana, domin dan ku muke yi masu kallon mu. Ra'ayinku muke buƙata. To yanzu mun samu kai tsaye, mun samu Sarki Ɗan Isa a wannan tattaunawa tamu. Alhaji Sarki Ɗan Isa, barkanka da wannan lokaci.
Aliyu, barka da dare, barka da wannan lokaci.
A gurguje daman mun gabatar da kai a wannan shiri namu cewa za mu tattauna da kai a wannan rana, kuma gashi mun same ka kai tsaye. Da farko zan so ka yi wa masu kallon mu wato da sauraron mu sallama da san cewa da sarki nake tare.
So jama'a masu kallon mu da saurare a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida kowa, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, barkamu da wannan lokaci.
To sarki, a wannan harka ta dambe, duk da cewa dai na kwana biyu an ji ka shiru. Na san wasu za su ce a'a, Sarki Ɗan Isa lafiya, ko kuma Sarki Ɗan Isa shi ma ya yi ritaya ne, ko kuma me yake tafiya ne. Ƙofa a buɗe take kuma fili naka ne, da me kake tafe?
To alhamdulillah, na gode sosai. Eh, wannan haka ne, an ji ni shiru, wannan gaskiya ne, sakamakon wasu matsaloli nawa na kaina, ƙasar rayuwa yau da gobe sai haƙuri.
Haka.
So ina fama da nawa matsalolin, kaga ba zan bari ba in je ina shiga kuma matsalolin wasu. Kaga idan mutum ya haka nan ya nuna bai san me yake yi ba.
Haka yake.
So wannan ne yasa aka ɗan ji ni shiru kwana biyu, amma duk abin da ake yi ina bibiya. Misali kaman rikicin Alasan da Bahagon Alkansila Ƙarami, kaman bayanin ɓamɓarewa kwanaki ya ce zai tsallake zai fita ƙungiyarsu ta haɗaka.
Haka. Haka.
Kaman bayanin da shi mai gida Alhaji ya kashe Ankari ya yi, ya ce shi ma ya dakatar da 'yan dambensa dambe da Alasan na shekara guda.
Haka.
Haka kuma da dai duka sauransu, duka ina kan bibiya. To amma ka gani kamar yadda na gaya maka, ina da nawa challenges ɗin, to ba lallai ba ne in fito in yi magana, duk da cewa ina da abin faɗa sosai akan duk wa'innan abubuwan.
Haka ne.
So wannan dalilin kenan, ba wani ya ritaya ba ne. In na ritaya zan fito in gaya ma duniya, to gashi nan ma mun yi haƙuri mun ajiye.
Haka ne. To sarki, a gurguje kafin mu tsunduma, na san ƙila kana da wasu batutuwa kafin abin da ya kawo mu.
Na'am.
Akwai gagarumin karramawa da za a yi maka wannan sati a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Wannan karramawa wato kamar award za mu ce ko karramawa dai, duk wanda aka ce karramawa ya fahimci award ita ce kalmar Turanci, karramawa shine kamar za a karrama ka a bisa wasu ƙoƙari da kake a wannan wasa na gargajiya, abin da ya haɗa taimakawa 'yan wasan, a'a shi kansa wasan gaba ɗaya taimaka masa da kake yi da dukiyarka da kuma ƙungiyarku da take ba da gudunmowa 100% a wannan wasa na gargajiya.
Haka ne.
Ya ka ji wannan saƙo na karrama ka, ya kuma ka kalli wannan saƙo, wannan karrama ka da za a Maraban Nyanya?
To, na farko na gode sosai, Allah ya saka wa shi Ɓamɓarewa da alkhairi. Kuma Allah ya maida masa da mafificin ƙudurin da yana alkhairi. Wato abin ya ɗore min kai sosai. Bari in ce na ji daɗi sosai saboda kaga tun nake cikin wannan harka aƙalla shekara 28 zuwa da tara da na fara leƙa gidan dambe, ba wanda ya taɓa ɗaukan abu kusan in ce kyauta ya taɓa bani, ko shi ɗan dambe, ko a ce na ɗauki kuɗin ɗan dambe haka ko ya bani, ko kuma wata ƙungiya ta ce to bara in zo in karrama ka. Wani lokaci a cikin foundation idan muna ɗan yin fira kan ce to ni fa ko irin karrama wannan da ake ba a taɓa karrama ni ba. To amma da yake ba shi ne na fito nema ba, bai taɓa damuna ba, bai taɓa kuma hana ni in yi abin da nake ba, domin nakan yi abin da zan iya yi ne dai ƙarfi na wanda ba zan takura kaina ba. Sai sa to bana jin.
Jira in ce sai an mun abu. To kwaram sai ga saƙo, ban sai da aka ɓare wannan tunanin ba, ya ce to yana so ya karrama ni. Na ce to insha Allah kuma za mu yi ƙoƙari mu leƙo, domin abin arziki ne, ba za ka ce ba ka so ba. Amma in ba da hakan ba da zan ce a'a, abin da tukunnan ɗan huta. To kaga babu kyau ka maida hannun kyauta baya. Duk da kasancewansu su kansu ƙungiyoyin suna ta kai ruwa rana tsakanin su, wanda a ɓangare na ina ganin shi ma ciwon kai ne.
Haka ne.
To amma duk wanda ya kira ka ce ku zo ku yi aikin alkhairi, ko ka zo ya maka aikin alkhairi, to dole ne a ka nuna godewanka idan dai kai ka sa abin da ake ce ma a halacci. To ina godiya sosai ma Ɓamɓarewa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Haka ne. Alai Sarki Dan Isa, kusan aka ce za a karrama mutum a kowane ɓangare. Wani abu yake yi wanda wannan abun na taimako ne. Ƙila wala wani ƙoƙari ko wani abun da ya kama da haka. A wannan wasa na gargajiya kun ɗauko taimakawa ɗan dambe da kuma 'yan dambe ma gaba ɗaya, har ma tsofin 'yan dambe wanda suka shuɗe. A ƙungiyoyinsu, a ƙungiyance. Wannan batu na irin taimakawa 'yan wasa da kuma taimakawa wasan har yanzu yana nan ko kuma kun ja baya ne?
Wallahi Aliyu, yana nan, ba abin da ya ja baya. Lokacin da muka da kai kwanaki na ƙarshe, na faɗa maka mu da kanmu ne muke yawan tara kuɗi. To muddin kuɗinmu bai tare ba za mu kira taro ba. Amma da nake maka wannan maganan, ainihin ciyaman na gida ɗin ana nan ana maganganu na lokacin da za a zo a sa taro. Da kuma ina ga kama akwai chairlady wanda ita ma still dandalin zai kara mata.
Haka.
To muna nan za a ci gaba da yi, saboda mu ne wannan zai ba da kusan duk wata muna biyan kuɗi wa kanmu, kowa zai biya, yadda na biya haka nan kowa zai biya. So idan kuɗin ya taru, to akwai wanda muke magana da su, wanda muke gama da kusanci da su, to wane za mu yi taro, kana da abin da za ka ba ƙungiya a ƙara a yi taro? In mun samu to, in mun samu kuma wanda muke amfani, wanda muke da shi ƙasa da shi za mu yi amfani. To kajin da ake wannan kuɗin namu ne har yanzu bai kai abin da zai mana taro ba, kuma ba na so a zo a ce da muguwar rawa gara ƙin tasa, gara a ce mun jira har lokaci yayi. So za a ci gaba, ba a daina ba insha Allah.
Haka ne. Misali duk kamar yadda na faɗa da farko, duk wanda ka ji an ce za a karrama shi akwai ƙoƙarin da aka ga yayi. Kana da mutane wanda na san kila ita karrama ko a ina ne wani abu ne na ƙara ɗaukaka daraja.
Na'am.
Wa kake ganin ka gayyata a wannan taro, gagarumin taro da za a yi wanda za a karrama ka?
To, a kasan duk wanda ya san a kusa-kusa ya san su 'yan dambe tukuna na farko dukkan su nawa ne, da Jamus da Arewa da Gurmaɗa da kuma namu Kudawa.
Haka.
Idan muka zo filin taimako, to ba ma duba wannan bakude ne ko wannan ba'are ne ko wannan shi kuma Gurmaɗa ne.
Haka ne.
Nakan daure ne in daidai abin da zai iya wa kowa. To kuma dukkan su wa'innan 'yan damben na ɓangarorin guda uku ba wani ya taɓa kira ya zo a wani hidima na da za a yi. Ina ga shine dai wannan karo na farko tsawon shekarun da muka kwashe muna wannan abu. So duk wani ɗan dambe da yake ganin yana so dama ya bani gudunmawa bai samu dama ba, ko ba'are ko bakude ko Gurmaɗa, to gaskiya yana da buƙatar shi ya zo inda za a yi min wannan karamawa. Idan na gan shi gaskiya zan ji daɗi sosai matuƙa.
Haka ne.
Sannan kuma akwai mutane wanda muke abokanan kallo ne, supporters na irina, wanda a hankali a hankali mukan gane su waye ne suke tare da mu tsakani da Allah, kuma su waye suke ba tare tsakani da ba tsakani da Allah suke tare da mu ba.
Haka.
Kuma ni ɗin ma kaga ina da iyayen gida wanda zan so sun samu dama su leko, in ba su samu dama ba su ma dai su yi fatan alkhairi. A wannan shi ɗin ma zan ji daɗi sosai.
Haka ne.
Kamar irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su Alhaji Zirmi, irin su Katukan Maya Balwa, irin su MD Bakori, irin su Hafiz Habibu, irin su ga sunan da yawa dai wanda ba za ka iya kama suna ba, wanda duka ana zaman lafiya da su.
Haka ne. Alhaji Sarki Dan Isa, a gurguje, lokaci na hararan mu. Akwai wasan da kake, ko da yake wannan ba ɓangaren ka ba ne dai, zan baka minti 2, wane shawara zaka ba da akan wannan harka ta wasan gargajiyar nan, tun daga kan masu gidajen damben nan zuwa 'yan damben nan, a gurguje?
To, kaga ni ne kusan jagora da na fito da ni da kai ne ma muka ce dole sai an bar wa ƙungiyoyi sun ci karensu ba babbaka. Mu muka matsa ma kanmu, muka tsama hannunmu, muka bar su domin su gudanar da adalci ga wa'innan 'yan dambe nasu. To bayan mun gama wannan rikici, wahala, ba mu huta ba, sai ya zamana kuma Allah ya yarda kusan duk 'yan kallo sun koma gefe sun bar su. To sai ya zamana yanzu su kuma sun ɓullo ma kansu da matsala da kansu, wanda kusan dukkaninsu ba wanda yake so wani ya ci gaba. Kaga wannan abun kunya ne, abun Allah wadai ne a ce ba ku 10 ba amma kun gagara da kanku saboda kowa yana ganin wani ne bai iya ba. Kuma ya zamana a ce wani ɗan dambenku zai karɓi kuɗin wani ya je gidan wani ya zauna. Ana magana ne a babin gyara fa, ba wai a lokacin da ake zaune kara zube ba. Sun zauna sun yi mitin ɗinsu a Kaduna, ban je ba, sun fitar da dokokinsu. To dan me za su fitar da dokoki na gyara irin wannan ba? Amma idan wani yin wani laifi shine laifi, wani yin wani laifi ba laifi ba ne. To kaga kafin a ce wai za a samu gyara gaba ɗaya tsakanin sapota, tsakanin 'yan gidan ƙungiyoyi da 'yan dambe da masu kiɗi, abin zai ɗauki lokaci gaskiya, in dai ba an canza tsari ba wanda an zo an yi shinkafa da wake. Saboda yanzu kaman inda na fuskanci abin, bayan mu mun gama musu aiki, to sun koma ne wasu ƙungiyoyin ba su fi su biyu ba, sun ɗauki sauran ƙungiyoyin kuma sun sa kuma a jihunsu. To kaga adalci ba za a samu adalci a haka ba, tunda kowanne yana zaman kanshi ne, ba wanda ke zama yaron wani. To dole ya sama kansu adalci kafin su iya controlling 'yan damben su. Muddin ba za su yi ma kansu adalci ba su masu ƙungiyoyin, to wa'innan 'yan damben ba ta masu biyayya 100% ba kamar yadda ake tunani ko ake fatan a samu hakan domin ɗorewan ci gaban wasan. Saboda haka ina kira ga su wa'innan 'yan ƙungiyoyin gaba ɗaya, ban cire kowa ba, don na taɓa jin hiran ɓamɓare wacce zai tsallake, na ji hiran na Ogere ya ce zai tsallake, na ji Nesta shi ma ce zai tsallake. To kaga in su ukun nan kaɗai suka tsallake kuma, kaga ai ba za a samu abin da ake so ba.
Haka ne.
Sun ce za su saka wa ɗan uwansu gidauniya, wato Aya Zama, duka na ji, amma dai ga yanan abu na tafiyan kaji yana tafiyan hawainiya.
Tafiyan hawainiya.
Eh, yana tafiyan hawainiya, yana gaba yana baya.
Haka.
To ko yaya ne ya kamata a yi su ɗin, ba dole ba ne sai sun zo, ba dole ba ne sun masa taro. Su ba shi jali ya je ya kawo wanda zai kawo, duk abin da za su kawo masa za a iya kawowa da kanshi.
Haka ne.
Amma da yake kaman ɗin abin su dai suka sani tsakanin su, don ni gaskiya kusan bana magana da su, Allah ya sani, ni ban cika magana a ɓoye a ɓoye ba. To amma dai nake hasashe, nake ganin abin ya kamata su yi haƙuri su haɗa kansu. Idan kuma ba su haɗa kansu ba, to wa'innan 'yan kallon to za su sake dawowa. Za su sake dawowa, kuma in suka sake dawowa, to su kan ba za su ba wanda zai ƙara yarda da su. Kuma a lokacin ba wanda ya sai ce wa ɗan kallo ya fita cikin wannan harkar, babu wallahi. Saboda me? Ɗan kallo ne yake kawo kuɗi ya ba wa ɗan dambe, ɗan kallo ke kawo kuɗi ya ba wa mai kiɗi, sannan ɗan kallo ne yake kawo kuɗin da ake ba wa ƙungiya kuɗin shiga.
Haka.
Amma duk da haka an daure an koma gefe an bar su. To dan me yasa ba za su yi ma kansu adalci ba?
Haka.
Dan me yasa? To saboda haka ina kira a su amfani lokacin da suke da shi yanzu. In suka yi Allah su daure, amma suka yadda yan kallo suka sake musu kutse karo na biyu, to wannan gaskiya ba za su iya, ba ta nan za su iya shawo kan wannan matsala.
Haka ne. To sarki, muna godiya da wannan shawarwari da ka ba da a wannan shiri namu, kuma Allah sa waɗanda aka yi abun dan su za su ji kuma su gyara irin waɗannan kurakurai wanda ake ganin wasu kurakurai daga su.
Na'am.
To sarki, muna godiya da lokacin da ka ba mu, kuma Allah ya kai mu ranar wannan karrama ka, ya sa kuma a yi lafiya a tashi lafiya.
To amin Aliyu, na gode. Insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na zo. Kuma a ƙarshe ina maimaita kira ga duka 'yan damben nan gabaki ɗaya, duk wanda ya samu dama Muna da buƙatar sa ya zo a nan Maraban Nyanya, shi ma ya zo ya taya ni a murna kamar yadda muke ta taya nasu a baya. To yanzu lokaci yayi da muke da buƙatar kowanne shi ma ya zo ya mai da biki in dai ya samu dama.
Haka ne.
Haka kuma da iyayen gidana, da wanda na kira da wanda ban kira ba, da abokanai na duka, wanda ya samu dama, to muna da buƙatar sa a Maraban Nyanya tun daga ranar Juma'a, Asabar zuwa Lahadi. Kuma ina godiya zuwa ga Ɓamɓarewa, Allah ya saka masa da alkhairi. Na gode sosai, Allah kuma ya bar zumunci.
To amin, amin. To amin amin.
To, na gode ɗan jarida.
Alhamdulillah, Masu kallo, Sarki Ɗan Isa kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu, kuma a wannan shiri wanda muke kira Faɗi Ra'ayinka. To idan wani lokaci kuma ya sake bamu dama, za mu sake lalubo wani a wannan shiri namu domin shi ma ya faɗi ra'ayinsa. Masu kallo, bi salam.